لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci inda muke ba masu kallon mu haƙuri, musamman ma matasa, da maye musu shirin su da wannan shiri na musamman, lura da cewa muna lokaci mai mahimmanci wanda muke cikin goma, ko in ce daruruwa 10 a cikin wannan wata na Zulhijja, wanda kwanaki ne, daruruwa ne masu albarka, wanda ayyuka idan ka yi ayyuka a cikinsu za a lillinka ma. Yana ɗaya daga cikin kwanakin da darukan da idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son a lillinka aiki a cikinsu. Don haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, gobe idan Allah ya kai mu ita ce rana wadda mahajjata za su ɗau harama, wadda za su shiga cikin ayyukansu na hajji. Don haka muka keɓe wannan shiri na musamman da muka yi masa taken Labbaika, saboda mu kasance tare da ku da wanda suke gida da kuma mahajjata wanda suke hajji, saboda su san abun da yake kansu wannan rana wadda za ta kasance gobe da izinin Allah. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, yau mu tarwiya ko kuma ranar 8 ga watan Dhulhijja, me ake nufi da tarwiya? Sannan kuma wani ayyuka ne ya kamata a ce mahajjaci yayi a wannan rana? Sannan shin akwai wasu abubuwa da mahajjata suke wanda bai kamata ba? Sannan ya mahajjata ya kamata a ce sun kasance tsakaninsu da junansu wajen taimakawa juna? Sai waɗansu amsoshinku akan hajji wanda insha Allahu malam zai yi amsa muku su a cikin wannan shiri. Don haka kuma kar ku manta, wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne a inda lambobinmu za zo muku akan akwatin talabijin saboda tambayoyinku, musamman ma akan aikin haji. A tare da ni a tattaunawa a cikin wannan zaure ina tare da babban malamin naku wanda kun san shi, a Sheikh Shu'aib Abubakar Idris. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sannan kuma muna godiya da sake dawowa da Allah ya sake dawo muna da kai lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Da fatan kuma abin da aka je yi an gama lafiya.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Tai malam, ba tare da bata lokaci ba.
Na'am.
Muna cikin kwanakin haji, ko in ce gobe ne dai yau mu tarwiyar da mahajjata za su fara harama shiga aikin haji.
Insha Allah ta'ala.
Yau mu tarwiya.
Na'am.
Me ake nufi da ita?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin hikimarsa da baiwarsa da tausayinsa ga bayinsa yake ɗora masu ibadu wadda za su iya daidai gwargwadon iyawansu, kuma ya sanya wa'yansu lokuta masu muhimmanci saboda game da wanda yake da sake a cikin ibada ko wanda yake da himma ya sake yin himma a kanta. To la shakka, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa muna cikin wa'yansu kwanaki masu muhimmanci, kuma daidai lokacin da ake ƙoƙarin ɗabbaka wata cikin rukunin addinin musulunci guda biyar, wanda ita ce rukunin aikin hajji, wadda rukuni ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa shi da iko da dama, man istata'a ilaihi sabila. To la shakka, kamar yadda muka sani an tattauna mafi yawa, alhamdulillah, ba dai yanzu ba za a yi maganar miƙati tun farko ba, ko da shike nan ɗin yanzu dole maganar miƙati zai shigo. To amma dai aikin haji akwai miƙatul zamani, akwai miƙat almakani.
Saboda na lura da cewa akwai darussa da dama da aka ringa yi akan su miƙati da sauransu. Shi ce to bari mu shiga kai tsaye kan tarwiya.
Wannan
amma ba dama malam, ana iya mana su a gurguje insha Allah.
za mu zo kan tarwiya din, tunda tarwiyan ai miƙati ne. Miƙati ne tarwiya din kansa. Saboda haka akwai miƙatul zamani, akwai miƙatul makani.
Miƙatul makani.
Wato miƙatin da lokacin da ya kamata a ɗauki harama na aikin haji.
Na'am.
Haka kuma miƙatin gurin da ya kamata a ɗauki ihramin kansa. Daga nan ne wato abubuwan da ake faɗa na sun haramta, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, daga nan mutum ya lizimci kansa da su. To a nan alhamdulillahi aikin haji dole a nan za mu yi magana akan aikin haji guda uku ne.
Na'am.
Akwai ifradi, aikin haji zalla.
Na'am. Da mai kirani.
Akwai kirani, Wanda zai haɗa aikin haji da umra a lokaci guda, ba zai rabe su ba har sai an kammala aikin haji.
Mm. Sai kuma tamattu.
Akwai tamattu'i.
Mm.
Tamattu'i shine ka yi aikin umra ka kammala ka huta, sa'an nan ka zo ka ɗauki aikin haji.
Ma'ana kai idan ka yi umara sai ka koma kamar ɗan gari kenan.
Na yawwa, komai naka zai dawo kaman a gida a garinku kake.
Idan Mm. Ka sa kayanka dai na al'ada da sauransu.
Duk dai abin da da aka ce maka kar ka yi, yanzu za ka yi su.
Mm. Na'am.
To a nan a waɗannan guda uku, yanzu maganan tarwiya da mu za mu yi magana ne akan na ƙarshe da muka faɗa, wanda shine yanzu tattaunawan zai shafe shi.
Mm. Mm. Tamattu. Na'am.
Wanda yake ifradi shine wanda tun lokacin da ya shigo, misali in ɗan Najeriya ne, in ɗan Niger ne, in ɗan dai nahiyar Afirka ne, misali in ya fara zuwa Madina, ya ɗauki ihraminsa daga Zulhulaifa, ya zo Makka, ya yi ɗawafinsa na ɗawaful ƙudumi.
Mm. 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 Na'am. Mm.
A shi wadda yake ifradi nake magana, ya yi ɗawaful ƙudumi, ba zai cire ihraminsa ba, yana nan a cikin ihrami.
Aiwa. Zai ta zama haka nan har sai.
Yauwa, sai ran da aka gama aikin haji, ranar 10 ga watan Zulhajji, to ranan shi in ya zo ya yi wannan ɗawafi na ifada na aikin hajjinsa da aikin hajjinsa, ya yi sa'ayi, to ya kammala, nan ne zai shiga.
Mm. Mm.
Wato niyyansa ba za ta canzu ba. That mean tarwiya za mu zo mu yi magana cewa ranan shi zai fita ne kawai, ranan fitansa ne, ba wani aiki na cewa zai ɗauki niyya.
Ba za ta canza ba. Mm. Ba wani ɗaukan niyya da yake dama yana nan tare da ita tuntuni.
Yauwa, yadda ya yi a can shi ne kawai zai ci gaba.
Mm. Na'am.
Hakan nan mai ƙira ne wanda ya ɗauko aikin haji da umra tare, wato ya yi niyyansu tun daga miƙatinsa.
Mm.
In ya biyo ta Madina Zulhulaifa, ya ɗauki niyyarsa cewa zai aikin haji, zai umra.
Mm.
So lokacin da ya taho Makka, ɗawafin da ya ɗawafin aikin umra ne.
Mm.
In ya yi sa'ayi, to in ma bai yi sa'ayi ba shi kenan.
Mm.
Dama ɗawafi akwai tattaunawa mai yawa akan wannan, bana son mu faɗaɗa kar ya cinye mana lokaci.
Na'am. Eh, za mu iya jinkirta shi gaba.
Yau wato ɗawafin da ya yi, ko a ce ɗawafin kuɗin ko ɗawafin aikin haji, shi ma ba zai fita daga ihrami ba.
Mm. Mm.
Abin da yake haramun a kansa yana nan a kai har sai randa ranan 10 ya zo ya ɗawaful ifada da sa'ayi, sa'an nan ya kammala ya fita daga ihrami.
Yani a nan ko da ce ka zo kafin aikin haji, fara aikin haji da wata guda, idan ka zo ɗin nan ka gama wannan abubuwan da ka faɗa, mutum zai ta zama da ihraminsa har sai lokacin fara aikin haji yayi.
Na'am, na'am, ƙwarai da gaske, har sai an yi wannan lokacin.
Mm.
To sai mu zo kan shi mai ifra'a, mai tamattu'i.
Mai tamattu'i.
Shine wanda da tun farko ya ɗauko ihraminsa a can miƙati, da ya zo Makka ya yi ɗawafinsa na aikin umra, ya yi sa'ayinsa, ya yi aski, ya fita daga ihrami.
Mm. Sai tahallul. Mm.
Yana nan a Makka yana walwalarsa, ya yi ɗawafi ko ya yi ibadarsa, yana dai Makka.
Mm. Ɗan gari. Mm. Mm.
To tarwiya shine ranar 8 ga wata. Abinda ake nufi da tarwiya, malamai suke cewa abin da ya sa kamar Imamun Nawawi a cikin sharhinsa na Minhaj na Sahih Muslim, haka malamin da suka nakalto wannan ma'ana cewa abin da ake nufi shine da can idan aka dubi yanayin Makka da yanayin gurin, yanayi ne na Sahara.
Na'am. Mm.
So aikin hajjin da dole inda mutum ke tafiya duk yana tafiya da ruwa.
Ƙwarai.
To za su jidi ruwa, za su ɗebi ruwa daga Makka a wannan rana na 8 ga wata.
Mm.
Ranan ne za su ɗebi ruwan da za su yi amfani da shi a Arafa.
Mm. A cikin ayyukan haji kenan ko?
Yauwa, za su ɗebi ruwansu da za su yi amfani da shi.
Mm. Ya salam.
Saboda haka idan za su fita, tun da dai za a yi waɗannan kwanaki can, ka tuna wannan ni'ima yanzu da muke cikinta kenan.
Mm.
Can da su Arafa su Mina babu ruwa.
Na'am, ya salam, gaskiya. Allahu akbar.
Shi yasa ma za mu zo mu ga hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadis Abdullahi bin Umar na izinin da annabin Allah ya yi wa Abbas kar ya zauna a Mina saboda ya dawo Makka don shayar da mutane ruwan Zamzam.
Mm. Mm.
Su ne suke kula da ruwan Zamzam.
Mm. Ya salam.
An ɗauke musu saboda kula da hakkin mutane da kuma bukatuwan mutane ga ruwa, su su zo su zauna a nan su kula da mutane.
Mm.
Saboda haka a wancan lokaci babu ruwa a wayannan gurare kamar yadda yau gashi nan wani ma ba zai tasawurin wannan ba.
A yanzu masha Allah abubuwa kan gaskiya sun canzu.
Alhamdulillah. To yanzu shi yasa aka ambaci wannan ranar cewa ranar tarwiya.
Mm.
Wani kana akwai wata magana wanda ingancinta da wahala. An ce lokacin da annabin Allah subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam ya yanka ɗansa Ismail, to tarawa, wato sai ya yi tunani akan ɗabbaka abin, shin wannan daga Allah ne ko daga shaidan?
Mm.
Ya ɗan yi dai tunani haka, wanda riwaya ce akwai tana bukatan a tantance ta. Har zuwa yamma sa'an nan ya tashi zai ɗabbaka.
Ya tashi.
To shine aka ce tarwiya a wannan ranar abin ya faru, shine aka ce wannan yawmu tarwiya.
Mm.
To almuhim maganar da tafi shahara,
Amma wannan kamar da ka faɗa cewa wannan maganan Tana da akwai ɗan abun a duba cikin ta kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
Wannan shine dai kusan maganan da ka faɗa na yadda mota sahabbai suka na ruwa da sauransu.
Yawa na ruwa ɗin shi ya fi shahara cewa akan ɗebi ruwa daga Makka a wannan rana su tafi da shi Mina, su tafi da shi Arafa.
Mm. Mm. Na'am.
To aka ambaci wannan ranar tarwiya.
Mm.
To ranar tarwiya shine ranar 8 kamar yadda ka faɗa a gabatarwa.
Na'am.
To menene Alhaji zai yi a wannan rana?
Na'am.
To musamman muka ce idan muka ɗauko shi wadda ya tamattu'i, to a wannan ranar ne fa zai ɗauki ihraminsa na aikin haji.
Mm.
Da wayewan gari zai shirya kamar yadda ya yi a miƙati a masaukinsa inda yake. Akwai malamin da suke cewa yana da kyau a ce a harami ya zo, amma dai magana shine inda yake a masaukinsa, a nan zai ɗau ihrami kenan.
Mm. Daga inda yake. Zai zamanto kamar ɗan gari ɗan Makka kenan, tunda an ce wanda yake cikin garin Makka shi idan zai kawai a inda yake gidansa zai yi haraminsa ya tafi abun nan.
Na'am, na'am,
Zai zamanto kamar shi ɗan gari kenan a cikin Makka.
na'am, na'am. Wannan haka yake, hukuncinsa sun zo ɗaya da wanda yake mazaunin Makka, da shine hadisin Abdullahi ibn Abbas da ya tabbata Bukhari da Muslim, hatta ahlu Makka yuhilluna bi Makka.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kenan nan ya zama ahlu Makka, hukuncinsa hukuncin mutanen Makka.
Mm. Makka, na'am.
Daga inda yake daga nan zai ɗauki ihrami, ba zai fita ya ce sai ya nemo mai miƙatinsa ba.
Mm.
A miƙatinsa nan inda yake shine miƙatinsa.
Tai malam, abinda wani lokaci ma wasu suna maganin cewa alal misali wani lokaci ne shi mahajjaci zai fita daga masaukinsa ya je Mina.
Na'am, na'am.
Shin ma zuwa Minan yana cikin ayyukan hajji ko a daga nan za ka iya tashi ka tafi Arafa kai tsaye alal misali?
To alhamdulillah, kamar yadda muka ɗauko wannan bayani ka kawo to hukuncin wannan fita ɗin kenan.
Mm. Na'am.
Shin wannan fitan me matsayinsa?
Mm.
Shin wajibi ne ko rukuni ne ko kuma sunna ce ko mustahabbi?
Mm.
To a nan idan muna bayani na farko muka yi bayani yadda annabin Allah ya yi.
Na'am.
To amma a nan wannan fita a wannan rana bai da wani tasiri ga aikin haji.
Mm.
Ba za a ce wanda bai yi ba aikin hajjinsa ya ɓaci. Dalili kuma hadisai guda biyu da suka tabbata a cikin sunan na Abi Dawud. Akwai hadisin Abdurrahman bin Ya'mur, akwai hadisin Urwa ibn Mudarris. Hadisin Abdurrahman bin Ya'mur ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci wani mutum ranan Arafa ko ranan Muzdalifa yayi shela ga mutane cewa aikin haji fa ranan Arafa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Arafa shine aikin haji. Wanda ya halarci sallan asubahi a Muzdalifa ya kasance ya tsaya a Arafa kafin nan da rana ko da dare, to aikin hajjinsa ya cika.
Ya salam.
Sai ce kwanakin Mina guda uku ne, wanda ya gaggauta kwana biyu babu laifi a kansa, wanda ya jinkirta babu laifi a kansa.
Guda uku. Mm.
Sa'annan hadisin Urwa ibn Mudarris ya bayyana tatbiqan na wannan hadisi. Shi kuma hadisin Urwa ibn Mudarris ya ce na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na ce ya annabin Allah, na wahalar da abin hawa, na taho ne daga Jabalai Tai'in, na wahalar da abin hawa na, ni kaina na wahala, ban bar wani dutse ba face na tsaya a kansa har na ƙaraso nan tare da kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Ya salam.
Sai ya ce ka halarci, wato na halarci sallar asubahi tare da kai a nan Muzdalifa.
Mm.
Ya ce ka tsaya Arafa kafin nan? Ya ce na ƙarasa Arafa kafin na ƙaraso nan. Ya ce matukan dai ka tsaya Arafa kafin wannan lokaci aikin hajjin ka yayi.
Mm.
Kaga kenan da a ce wannan fitowan akwai wani abu, annabin Allah a ka'ida ta usulu cewa ba a jinkirta bayani a lokacin mai buƙata.
Da mm. Yani kenan da zai ce masa tunda bai zo Mina ba, kenan aikin hajjinsa zai samu matsala kenan.
Yawwa, ko a ce akwai yawa cewa in dai ya tsaya Arfa kenan, da yau zan taso daga Nigeria ko in taso daga nan Sudan ranan Arafa in nufi can kawai in sauka, ba wani abu a kaina.
To kawai Arfa ya tambaye shi. Mm. Mm. Ya salam.
Matukan na ɗauki ihrami daga miƙatin da na fito.
Mm.
Misali daga nan na taho na je Rabiga na ɗauki ihrami, ko daga kan jirgi suka ce mun zo daidai Juhfa na ɗauki ihrami, ana sauka Jidda na ɗauki mota sai na wuce Arafa.
Mm. Kenan yanzu da a ce akwai dama da ba a rufe boda alal misali ta saukan jirage, idan mutum ya tashi ran 9 ranar Arafa a jirginsa da garinsu ya je ya sauka Arafa kai tsaye ya samu aikin hajji.
Na'am. Na'am. Shikenan aikin haji yayi.
Mm.
To amma menene, wato mun yi bayanin abin da ya tabbata a shari'a.
Mm. Na'am.
A kuma abin da ya sa muka ɗauko tarwiya kuma muhimmancinsa, annabin Allah haka yayi.
Mm. Mm.
Kuma khudhu anni manasikakum.
Tai malam, bari mu ga ranar tarwiya ɗin nan.
Na'am.
Me yake wajibi akan shi mahajjaci yayi a wannan rana din?
Na'am. Tayyib. To abin da ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan rana, kamar yadda muka ɗauko, shi mai tamattu'i ranan zai ɗauki niyyarsa na aikin haji, tun da dama ya sauke umra, yanzu zai yi ɗauki ihraminsa.
Allah salam. Harami. Ne.
In mace ce za ta yi niyya, in namiji ne zai tuɓe ya shiga kayansa na ihrami, kwarjolle da kuma zanin da yake ɗaurewa, su ne zai saka a wannan daga wayewan gari, daga walaha. Abinda ake buƙata da shi mai kirani da shi mai ifradi a nan za su fita gaba ɗaya kenan. Su ma ranan za su bar Makka. Ba za a ce su ɗin su zauna a Makka ba, a'a, ko kuma su su fita kafin ranan.
Su zauna a Makka.
A'a, ranan ta haɗa su wajen fita. A nan shi mai ifradi zai sabunta niyyarsa, waɗannan kuma su mai tamattu'i kai zai sabunta niyyarsa, mai ifradi da mai kirani za su haɗu su fita.
Zai sa wata mai ifradi da kirani.
Abinda ake buƙata a wannan rana, mutum ya yi sallan azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi a Mina a wannan rana.
A can Mina.
Wannan shine abin da ake buƙata. Kenan mutum ya fita a wannan rana ya tafi can Mina, ya sauka a masaukin da aka sauke su, tunda yanzu aikin hajji ya yi sauƙi, abu a tsari yake tafiya, komai an tsara mutane, sai da ku zo ku yi, ku zo ku yi kaza.
Ya yi gaskiya ƙwarai.
Amma dai mutum ya san cewa ga abin da yake wajibi a kansa, sa'an nan kuma ya ci gaba da menene da talbiya, shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk.
Da talbiya.
Haka zai ci gaba koyaushe, mafi yawa yana zikiri, yana talbiya, yana zikiri, yana kabbara, yana hailala, yana subhanallahi. Duk waɗannan abubuwan su zama su ne abin da wato zai yawaita yin su. Kuma ya san cewa la shakka ya fuskanci fa wato kammala aikin hajjinsa. In ma akwai sake da ya yi a baya, to ya kamata ya sake dagewa na cewa wato menene, ya ga cewa ya gyara ayyukansa. Sannan akwai wani abu mai muhimmanci a nan gurin, wanda la'alla za mu yi tambihi a kansa akan wannan yawmu tarbiyya. A nan muna magana mai tamattu'i da ƙirani, wanda su akwai hadaya a kansu, wato akwai yanka na wajibi a kansu, wanda dalilin yankan kuma sun haɗa nusuki guda biyu, sun yi tafiya ɗaya, sun samu dama sun yi umra, sun yi aikin haji. To a nan aka ce za su yi hadaya, shine akwai yanka a kansu. To akwai yanka ɗin wadda ƙila bai da dama, da Allah yake cewa da yake cewa wa man tamatta bil umrati ila hajj famastaysara min al hadi faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum.
Famastaysara min alhadi. Sabatin idza raja'tu.
To a nan idan Allah ya kaddara, wanda zai wahala a ce mutum bai da hali, shi yasa muke kafa kafa wajen mu faɗa ɗin,
Ai malam, ai bayani.
kar wani ya ji cewa to ai zai iya koma azumi ya bar yanka, saboda wani kawai shi in ya je ya kai kyallin kaya ya ga abin nan kawai zai ta sayayya, ce to ai zan yi azumi.
Sai ta sayi ya ce zan yi azumi.
To nan matsalar da nake so mu tattauna ko mu yi ishara a kanta shine, to yaushe ya kamata mutum ya yi azumi ga wanda bai da halin sayan abin hadaya din, wanda ya yi tamattu'i.
Na'am.
To a nan akwai matsala ta wajen shi ɗaukan ihramin, wanda malamai mafi yawa jamhur sun tafi akan cewa wannan azumin nasa zai yi shi ne kafin ranar 10 ga wata,
Kafin ranar Idi kenan.
kafin ranar Idi. Wa'an sun ce ma kafin ranar 9 ga wata.
Na'am.
Kenan a nan akwai malaman da suke cewa matuƙar mutum baya da ikon yanka, to shi zai ɗau ihraminsa shi mai tamattu'i kafin ranar 8 ga wata, saboda ayat tana cewa ya yi waɗannan guda uku a lokacin da yake cikin aikin hajji. Wa man lam fa siyamu thalathati ayyamin, sai ce mai fil hajji.
ثلاثة أيام في الحج. حج.
Fil hajji a nan ana nufin lokacin, ba fi waqtil hajji ba, wa huwa mutalabbisun bil Hajj. A lokacin da ya riga ya shiga yayi niyan aikin hajji, to lokacin ya kamata ya azumci waɗannan guda uku da suke kansa.
Da yake duk kwanakin ayyamul hajji ne.
Yau ayyamul Hajj shine aka ce to zai ɗauki ihraminsa ko daga 7 ga wanda suke ganin ya fara azuminsa 7 ga wata, 8, 9, kenan yayi guda uku qabla Hajj. Wanda wa'in suke ganin akwai magana na cewa idan bai samu yayi wannan ba zai iya yi ayyamut tashrik ko ba zai iya ba.
To mala, a nan yawmu Arafa Tana ce ita ce rana ta tara.
Na Na.
Kuma ana cewa mahajjaci wanda ya je hajji ba azumi a kansa yau Arafa. Ya zai yi azumi wannan rana ɗin?
To gaskiya mas'ala ce babu dalili sarihi a kanta na cewa ko zai yi ko ba zai yi ba.
Mm. Mm.
Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Ummul Fadl, mahaifiyar Abdullahi bin Abbas. Mutane sun yi jayayya a gurinta ranar Arafa, suka ce annabin Allah yana azumi, suka ce baya azumi. Sai ta ɗauki kofi ta sa nono ta tura ta aika masa da shi, ce a kai masa.
Mm.
Kawai ita bata ce komai ba. Da aka je aka bashi sai ya sha. Kaga bai yi me bai azumi ba.
Bai azumi ba.
Sannan akwai hadisin da ya tabbata a cikin sunan na Imam Tirmidhi ko sunan na Imam Abi Dawud, hadisin Abdullahi ibn Abbas.
Na'am.
Ya zo cewa Abdullahi ibn Abbas an tambaye shi game da azumi ranar Arafa ga mahajjaci. Sai ce na yi hajji da annabin Allah bai azumci ranar Arafa ba, na yi hajji da Abubakar bai azumci ranar Arafa ba, na yi hajji da Umar bai azumci ranar Arafa ba, na yi hajji da Uthman bai azumci ranar Arafa ba. Saboda haka ni bana azumtansa kuma bana hanawa.
Mm.
Ni bana yi amma bana hanawa.
Bai hana.
To bina'an akan wannan in ma muka ce hani ne, to ga dalili ya tabbatar ga shi wanda bai samu hadaya ba zai iya yi.
Mm.
Zai iya yin me?
Tun da shi a nan kamar ya zama wajibi a kansa kenan.
Eh, ya zama cewa ga abin da zai sa ya yi, amma haka mutum ba zai yi ba.
Tai malam, ina za mu zo ran gobe da yake gobe tarwiya.
Na.
Idan muka zo magana kan Arfa za mu yi wannan magana akan wannan mas'alan bitafsili insha Allah.
Na. Insha Allah.
Yanzu alal misali wanda ya zo mai kirani da mai ifradi yana ita zama da haraminsa.
Na. Na.
Alal misali yanzu yana son ya fita tare da jama'a yau tarwiya.
Na.
Wani lokaci za ga saboda jima da ihrami, shin zai iya cira ya wanke ya sake saka ko a haka zai tafi da shi? Amma kafin kai min bayani, za muna da wani akan layi.
Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Umma Shu'aib ne daga Saudiya.
Ummu Shu'aib?
Aiwa, daga Saudiya.
To Ummu Shu'aib, muna marhaban da ke. Bismillah.
Da Allah malam, tambaya gare ni.
Mm.
Na yi aikin haji na bara, kuma bana ɗin zan yi wa babana.
Mm.
To shine kuma yau sai al'ada ya zo min.
Mhm.
Yau da mangariban nan ya zo min wallahi.
Na'am.
Baki ɗaya jikina ya yi sanyi. Shine he nake bara in yi tambaya, tun ɗazu nake zaune ina jira dama in ga an buɗe.
Tai ba matsala insha Allah zaki ji zaki ji bayani zaki ji bayani wajen malam.
Ya zan yi kenan, zai yiwu ko ba zai yiwu ba?
Kina da wata tambayar?
Kuma ni aikin haji na da na yi babu, ban yi hadiya ba. Me matsayin aikin haji na? Ban yi ba kuma azumi.
A ina? A Makka take zaune?
A Makka kike zaune?
Eh, a Makka nake zaune.
Tayyib tayyib. Ba matsala, zaki ji bayani.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Barakallahu fik.
Ma a taimaka mana da addu'a, Allah ya saka a maimaita irin na bara.
Insha Allah. Tai malam, bari mu amsa mata a gurguje. Ummu Shu'aib.
Tayyib. Tayyib.
Ta ce tana son ta yi ma mahaifinta hajji, sai al'ada ta zo mata da magariban nan.
Na'am. Tayyib.
Ya za ta yi?
Al'ada baya hana aikin hajji.
Mm.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, take cewa mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin mu akwai wanda suka yi niyyan aikin haji kaɗai, akwai wanda suka yi niyyan aikin haji da umra, akwai wanda suka yi niyyan wato aikin umra kaɗai, wato ifradi da dai wa'annan anwa.
Mm.
To ina cikin wanda suka ɗauki niyyan aikin haji. A muna tafiya sai annabin Allah ya yi umarni da muka kai Sarifa, wato wani guri, sai annabin Allah na ji yana cewa sahabansa wadda ya fito bai da hadaya kuma ya yi niyan ƙirani to ko ifradi, ya warware aikin da ya yi niyya ya mai da shi mai umra kaɗai, wato ya zama ya ifradi.
Mm. Mm. Na'am.
To ita tana jin wannan maganan, tana son kuma ta samu wa'annan guda biyu, ta samu ta yi umra sannan ta samu aikin haji. Ta ce da na ji wannan magana sai jini al'ada ya zo mini.
Yanzu ne.
Annabin Allah bayan ya kammala magana wa sahabansa ya shigo gurinta ya ga tana ta kuka, kamar yadda na ga baiwan Allah nan ta damu.
Tana ganin abun zai wuce ta kenan.
Eh, Sai annabin Allah ya ce, ya hanta, me ke faruwa?
Mm.
Me kike kuka? Ce, ya annabin Allah, na ji maganan da ka gaya wa sahabanka, ni kuma ba zan samu daman yin haka ba. Ya ce, me ke faruwa? Ta ce, ba na sallah. Ta ce sai annabin Allah ya ce mata, aike ya ce cikin 'ya'yan annabi Adam.
To malam, ina kafin mu ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta ansa, za mu je hutu rabin lokaci sai mu dawo.
Na'am. To alhamdulillah.
Yawa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutu rabin lokaci sai mun dawo.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Kuma kai kuwa ga mutane da wajabcin hajji, su je Maka suna masu tafiya da ƙafafu da kuma akan kowane maɗankwarar raƙumi, suna masu zuwa daga kowane rango mai zurfi, domin su halarci abubuwan amfani a gare su, kuma su ambaci sunan Allah a cikin 'yan kwanuka sanannu saboda abin da ya azurta su da shi daga dabbobin jin daɗi.
لبيك اللهم لبيك، لبيك
Sai ku ci daga gare su, kuma ku ciyar da matsatse matalauci.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da sake dawa bayan hutu rabin lokaci. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin su ko kuma suka zauna gaban akwatin talabijin su yanzu, muna cikin shiri na musamman mai taken Labbaika, wanda yake tattaunawa akan aikin hajji, wanda da izinin Allah gobe ran 8 ga watan Zulhijja mahajjata za su ɗau niyya ta shiga aikin hajji gadan-gadan, wanda muke tattaunawa a yau ranar tarwiya, ko kuma in ce 8 ga watan Zulhijja, wanda a tare da ni a tattauna wannan maudu'i Malam Sheikh Shu'aib Abubakar Idris. Malam, muna marhabin da kai.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tambayar da Ummu Shu'aib ta yi, ka yi bayani kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sami wannan Aisha radiyallahu anha tana son ta aji haji, sai ga haila ta zo mata.
Na'am. Aisha radiyallahu anha. Na'am. Na'am. To alhamdulillah, tana cikin wannan ta bayyana wa annabin Allah damuwar da ta yi, tana ta kuka. Annabin Allah sai ya kwantar mata da hankali cewa wannan abu ne da Allah ya rubuta wa 'ya'yan Adam gaba ɗaya, wato shine zuwan jini.
To malam, bari mu sake karɓar wani kallai sai mu sake dawo.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan, wa yake tare da mu?
Na wuni.
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah.
Abdullahi ne.
Abdullahi? Malam Abdullahi daga ina?
Najeriya.
Daga ina a Najeriya?
Daga Ilori, Najeriya.
Da a Ilori.
Ilori.
Daga Ilori.
Tai muna marhabin da kai Malam Abdullahi. Bismillah.
Daga Ilori nake magana.
Ka saurare mu ta waya Malam Abdullahi, ka rage akwatin talabijin ɗinka.
An lafiya. To ina to an rage, an rage.
Tai bismillah.
To na malam, tambaya na dama jiya na kira muna magana sai waya ya sunke. To da an nace tun da ana ruwa lokacin sallah da mangariba. To sai ga kuma ana ruwa. An kai sallah mangariba an ci a hada da isha'i. To akwai wanda ba za su samu jami'in ba tun na mangariban nan, kafin ka zo an sallama amma hada da isha'i. To kai ka zo kuma ka iske su an sallah mangariba da isha'i an hada saboda ana ruwa.
Aiwa. Yani kana nufin ka zo sai ka sami sallar isha'i?
To kai ka zo yanzu to sallan yawwa, an ma sallah isha'i ne.
Tayyib. An gama koko ka sami sallar isha'i ka samu?
An sallah isha'i. An gama, an gama.
Tayyib, tayyib.
To To yanzu kai da ka zo haka, to kai yanzu in ka yi sallar mangariba, to isa'i kai ma kai tsaye lokacin za ka yi sallah ku wuce gida saboda dai an riga an sallah isa'i dan saboda ana ruwan.
Ba matsala Malam Abdullah, mun fahimci tambayar ka, insha Allah za ka ji bayani a wajen malam da izinin Allah idan lokaci ya muna saura.
To na'am.
Kana da wata tambayar akan aikin haji?
To ma.
Ko da kana gida? Muna da wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Aisha ne daga Nigeria, Kaduna.
To Malama Aisha, muna marhabin da ke.
Ba tambaya ne akan azumin ranar Arfa.
To bismillah.
Eh to malam, kamar irin wanda ke da matsalan ciwo haka na kusa da bai iya yin azumin na sauran watanni na kamar Ramadan, zai iya yin na ranan?
Yani ana binki na watan Ramadan baki ƙarasa biya ba.
Eh, saboda ciwon ulcer, to amma saboda kana son wannan ladan zaka iya yi?
Tai ba matsala, za ki ji ansa insha Allah.
Wato azumin ba ta iya azumi ne?
To Allah ya saka da alkhairi, jazakallahu khairan.
Malama Aisha, ba ki yin azumi ne gaba ɗaya?
Eh, ina yi amma ba sosai ba, nakan jefa ne in huta, in jefa in huta.
Tai ba matsala, insha Allah za ki ji bayani. Allah ya saka alkhairi. To malam, mu ƙarasa tambayar Ummu Shu'aib a gurguje.
Tayyib, saboda haka annabin Allah ya ce mata ta ci gaba da aikin hajjinta. Abinda kawai ba za ta yi ba shine ba za ta yi ɗawafi ba. Saboda haka a nan wannan za ta ɗauki gobe kenan, za ta ɗauki niyyanta na aikin hajji wa mahaifinta, ta tafi ta fita Mina a kwana, a fita Arafa, a je a tsaya ranar 10 ga wata. In jinin bai ɗauke ba, ba za ta zo ta yi ɗawafin aikin haji ba. Abubuwan da suke haramun a kanta nan ta ci gaba da wato kiyaye su har sai jinin ya ɗauke. In jinin ya ɗauke ta yi wanka, ta je ta yi ɗawafinta na aikin haji, shikenan aikin hajjinta ya ƙare.
Sai dawafi.
Saboda haka al'ada baya hana ta wani abu na aikin haji illa ɗawafi ne kawai ba za ta yi ba.
Dawafi.
Kenan za ta ɗau ihramin ta gobe, ta je ta yi Mina, ta je Arafa, Muzdalifa, duk waɗannan gurare za ta tsaya. Sannan in ta dawo Mina, in jinin bai ɗauke ba, ta yi kwanan Mina, ta yi jifa. In aka dawo Makka ta jira jininta yana ɗaukewa, tana yin wanka, ta je ta yi ɗawafinta na aikin haji, shikenan aikinta ya ƙare.
Sai ta je ta yi. To sai ɓangare biyu na tambayar ta ce aikin hajjin da ta yi bara ba ta yi hadaya ba.
Na'am. Eh, mutanen Makka babu hadaya a kansu. Akwai maganganu guda biyu. Akwai wanda suke ce ma babu tamattu'i akan mutanen Makka. Wannan shine ra'ayin waɗansu cikin malamai, daga ce akwai Bukhari.
Na'am.
Bina'an akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa man tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi wa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila dhalika liman lam yakun ahlu hadir al masjid al haram.
الحج فما استيسر من الحج.
Dhalika, wannan ishara malamai sun yi saɓani, tana dawowa kan me? Kan hadaya ne ko kan tamattu'i? Hadirin masjidil haram wanda suke zaune a Makka da masafan da take bata kai kasaru ba, wato shatan harami da kuma inda bai kai tafiyansa kasaru ba ko wajen harami, wanda maganganu ne na malamai akai.
Yin ƙasar. Na'am.
To nan ita a Makka take, saboda haka babu maganan hadaya a kanta aslan, wannan babu khilafi.
Don haka hajjinta yana nan.
Khilafin shin suna da tamattu'i ko ba su da shi? A nan ne malamai suke, waɗansu suna ganin babu ma tamattu'i a kansu balle a ce akwai hadaya. Wasu kuma ce a za su yi tamattu'i, hadaya ne kawai ba za su yi ba. Saboda haka babu komai, babu hadaya, in ba ta da iko ma babu azumi a kanta, so babu hadaya a kansu su.
To Allah ya sa mu dace.
Eh, na'am.
Bari mu sa tambayar Malam Abdullah a gurguje, yake cewa irin ƙasashen da ake ruwa, alal misali ta ruwa masu yawa, ana haɗa magariba da isha'i. To masbuk ya zo ya samu an gama haɗa magariba da isha'i, an gama sallah ne.
Na'am.
To shi ma zai haɗa magariban da isha'i ne ko kuwa zai magariban kawai ya wuce?
To alhamdulillah, wato asali addinin musulunci sauƙi ne. A hadisai guda biyu, akwai hadisi Abdullahi bin Umar, akwai hadisi Abdullahi bin Abbas, da suka zo cewa ainihi ya kamata a ce tun daga kiran sallah, imma kafin ya ce hayya ala salah, hadisi Abdullahi bin Abbas ya ce sallu fi rihalikum, mutane ku yi sallah a gidajenku, kar ya fito.
Fi rihalikum. Kar ma ya fito kenan.
Mutukar ana ruwa kuma ga taɓo ga wahala, ko ma ruwan ya ɗauke in akwai taɓo, wannan ma ya kai a ce mutum ya yi sallarsa a gida. Ko Ko kuma a hadisin Abdullahi bin Umar cewa in ya kammala kiran sallah ya ce sallu fi rihalikum. Wanda haɗa waɗannan hadisai sun gwada cewa sauƙi. To a nan idan mutum ya fito, ya riga ya fito, ya samu an riga an idar da sallah, a nan zai yi magariba. Wallahu ta'ala a'lam, ina ganin wannan saukin zai iya ɗauka cewa ya haɗa sallan shi ma a nan masallacin, tun da dai ya riga ya taho masallaci. Dama mashakka ɗin da ake gudu cewa a fita a dawo, to shi ya riga ya fito amma sallan ta tsere masa. Saboda haka wallahu ta'ala alam, in ya haɗa babu wani laifi, amma ba zai koma gida ya haɗa ba.
Mm.
Eh, wannan shine inda a masallacin ne ni a fahimta ina ganin cewa zai iya haɗawa, wallahu ta'ala alam.
Sai dai a nan ɗin kenan. Na'am. Tai malam, sai tambayar Malama Aisha daga Kaduna, Najeriya, take cewa ana biyanta azumin Ramadan ga azumin Arafa.
Na'am. Na'am.
Duk da cewa dai tana ɗanyi azumin yana mata wahala haka. To za ta yi wannan duk da cewa bata gama rama na azumi ba?
To a wannan ka'ida, kamar yadda muka sha amsa fatawa, akwai abin da ya shafi sittu Shawwal da sauransu.
Mm.
Abin da ya fi shine ta rama abin da yake wajibi a kanta.
Mm.
Kawai ta yi niyyar rama azuminta a daidai wannan rana, la'allallaha ya bata falalan abin da ake samu.
Mm.
Saboda abin da yake wajibi a kanta shine azuminta na wajibi. Saboda haka batun ta ajiye ramako ga kuma yanayin da take ciki, sai ta samu dama ne take iya rama ko ɗaya ko biyu.
Mm.
To in ta samu wannan dama ta rama abin da yake a kanta, ta ajiye cewa za ta yi wani azumin ranar Arafa.
Tai malam, idan muka lura da cewa lokaci ne wanda yana da muhaddad, yani zan ce lokacin bai da yawa sosai. Al misali in ban yi ba shi kenan, yani ba zan iya yi ba kuma in dawo in ramka azumin da yake kaina.
Eh to yanzu ana bin ka bashi, ka je kana wa mutane alkhairi, ga bashin da ake binka, me yafi kamata ka yi?
Mm. Mm. Yani mai biyar ka bashi ne ka zo kana masa kyauta kenan.
Akwai wannan ka'ida ta malamai da kake son ka kawo cewa yutraku ma yumkinu istidrakuhu lima la yumkinu istidrakuhu, wato akan ƙoƙarin riskan abin da ba zai yiwu in ya kubuce ba, saboda a yi, wato a bar abin da zai yiwu a riske shi, a yi abin da ba zai yiwu a riske shi ba.
Eh, na'am. Mulisiraku, na'am. Eh. Mm. To mun yi amfani da wannan ƙa'ida malam, ba zai yi ba?
Amma a'a, ni a fahimta a nan shine nan bashi ake binka, kuma nafsin irin wannan ibadan ake binka bashi.
Mm. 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 Mm.
Saboda ka maimakon ka ce mani za ka zo kai wata niyya ta nafila, to kai wajibin da yake a kanka shi yafi.
Mm.
Saboda hadisin da ya tabbata a Bukhari, hadisin Abi Huraira, hadisin wato kudusi ne ma, Allah ta'ala ya ce ba abin da bawa na ke kusanta na da shi abin da nake so sama da abin da na wajabta masa.
Mm.
Kenan abin da yake wajibi shine fa farko,
Kuma shi ne za a tambaye ka yani.
kuma shine farkon fayil ɗin da za a je a buɗe, abin da yake wajibin nan. Sa'an nan nafila sai ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil.
Bin nawafi.
Kaga abin da yake nawafil dama za ka yi ne don ya toshe giɓin abin da yake mi na wajibin da kila kai sake a ciki.
Mm. Naƙis.
To nan wajibin ma baka yi shi ba, wani giɓi kake nema kuma?
Baka cika ba. Mm.
Kenan ashe tunda akwai wannan abin da ya kamata shine ka cika wannan wajibin da yake a kanka. Shine matsala ce mai faɗi, ko a sallah ne, ko a azumi ne, ko a zakka ne. Mutumin da yake kuɗinsa bashi ne, ya biya bashi shi ya finsa ko ya fitar da zakka.
Mm.
Kaga a nan wallahu ta'ala a'lam, abin da ya fi mata shine ko a wannan ranar ta yi niyyar ramakonta na azumin da yake wajibi a kanta.
Ko za a iya haɗa niyya biyu suke cewa.
Yau wato wannan mun yi bayani a kansa.
Amma malam kafin nan bari mu karɓi wani kallayi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Muna lafiya.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Musa ne daga Libya.
To Malam Musa, muna marhabin da kai.
Marhabin ku, kullum ina neman lamba, yau dai Allah ba nasara ni samu.
To muna taya ka murna da samu yau.
Amin amin. Tambaya biya ne ka so yi ma malamin ya dai da hali amsa.
Bismillah Malam Musa.
Tambaya ta farko ne akan sallar idi, kamar masu sallah a cikin masallaci, kamar in mutum ya shiga, in dai ya shiga cikin harabar masallaci.
Mm.
Ya kamar sallah abin ganda aka yi raka biyu wanda aka yi na shiga masallaci, ya zama dururu ko ba za a yi su kamar idi?
Mm. To ba matsala, insha Allah za ka ji ansa.
Tambaya ta biyu ita ce akan mutum addu'a da za shi lokacin zai yanka ragon shi na layya.
Mm. Addu'ar yanka ko?
Eh, ta yanka ragon layya, eh, wadda ke a sunance.
To za ka ji ansa insha Allah Malam Musa. Akwai wata tambayar?
A to. Na'am.
To muna gaida 'yan Libya gaba ɗaya. Insha Allah za ka ji bayani.
Insha Allah, Allah saka mu da alheri.
Amin amin, barakallahu fik.
Allah ba malam kenan.
Sai malam ni ce amma har yanzu ina da wani kallayi.
A to malam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ahlan wa sahlan.
Muna lafiya.
Wane ne akan layi?
Yahya Mahmud daga Libya.
Yahya?
Yahya Mahmud daga Libya.
To Malam Yahya, muna marhabin da kai.
Ina gaida ku duk.
Amin. Amma Malam Yahya, ka rage akwatin talabijin sai ka saurare mu ta waya. To ina ganin mun gode, Allah ya saka alkhairi. Malam, ina cewa mutum wani zai iya tambaya ce ai zan iya hada niyya bi in yi niyyan ramka azumi sannan kuma da niyyan azumin ranar Arfa alal misali.
To mun yi ta bayani akan wannan mas'ala ta tadakhulul ibadat.
To malam, ina har yanzu dai muna neman izini.
Tayyib.
Assalamu alaikum. To layin na sai yanki. Bismillah malam.
Abinda ake magana tadakhulul ibadat, kamar mun yi wannan bayani a baya na hada wato niyyan ramako da sitta Shawwal. Gaskiya abinda yake nan, idan ibada tana mai zaman kanta ne, akwai ladan da aka bata na musamman. Misali nafila ce, amma kamar yadda wannan nafila ta ranar Arafa, annabin Allah, hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, ya ce wanda ya azumci ranar Arafa za a gafarta masa zanuban shekara 2. Kaga tana da ladanta na musamman. To duk ibadan da aka yanke mata lada ba a haɗa ta da wani. Amma da a ce abin da ake buƙata kawai mutum ya azumci rana, kamar azumin Alhamis da Litinin da Alhamis, annabin Allah ya ce na so saboda ana ɗaga ayyuka a wannan ranar. Kaga ba wani lada ne annabin Allah ya faɗi wannan rana take da shi ba. Saboda haka duk mutumin da yake azumi a ranar ana bukatan zai samu wannan abin da ake so din. Amma matuƙar an rataye azumin da wani lada, cewa wanda ya azumci wannan ga ladan da za a bashi, ba a haɗa shi da wani, ba a masa tadakhuli. Ba a cewa ranar Arafa na yi niyan ina ramakon azumin wajibi kuma na yi niyan azumin Arafa, wannan ba zai yi ba. Kamar misalin da nake bugawa wanda hankali ke ɗauka, misali na filfili da ake yi, annabin Allah ya ce wanda ya sallaci raka 12 a rana, hadisin da ya tabbata Sahih Muslim, hadisin Ummu Habiba, Allah zai gina masa gina aljanna. Ya faɗi 4 kafin sallan azahar, 2 bayan azahar. Misali hudun nan baka same su ba kafin azahar, shin in ka zo sallan azahar zaka ce na yi niyan sallan azahar da waɗancan nafilfili guda wanda ban samu ba? Kaga annabin Allah rama su yayi bayan sallan azahar da suka kubuce masa. Hadisin da ya zo cikin sunan, hadisin Aisha, rama su yayi saboda suna da ladan su na musamman. Da a ce wannan tadakhuli yana yiwuwa, sai kawai ka ce to na yi niyan sallan azahar da waɗannan rakan nafila guda 4 da ban samu ba, shikenan sun shiga. Amma da shike an keɓe musu ladan su na musamman, to ana son ka yi su istiqlalan ne. Wannan shine, wallahu ta'ala.
To Allah ya sa mu dace. Tai malam, bari mu dawo akan ranar tarwiya.
Na'am.
Sau na ga lokacin yana hararen mu.
Tayyib.
Wanda ya jima cikin haraminsa alal misali yana son zai fita da jama'a.
Na'am.
Kamar yadda nace zai iya ya ɗebe haramin nasa ya wanke ya sake sakawa. Ko kuma idan ya ɗebe ya wanke, shin sai ya sake jaddada niyya ko kuwa zai saka ne kawai sai ya wuce?
To babu komai a kansa. Zai iya yin wanka, zai iya wanke ihraminsa. Wannan babu laifi a ciki. Wato cewa tun da ka shiga ihrami ka zauna a ciki yayi datti kai din ka yi tawari, wannan ba maksad shar'i ba ne. Hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Hunain. Abdullahi bin Abbas da Miswar bin Makhrama sun samu saɓani. Saɓanin su ba ga wankan Alhaji ba, Alhaji zai iya yin wanka. Saɓanin da suka samu, in ya wanka zai wanke kansa, saboda in ya wanke kansa kila gashin sai zuba. Da suka yi saɓani sai Abdullahi bin Abbas ce to mu tura, akwai Abu Ayyub al-Ansari, aje a tambayo shi. Yana cikin ihrami a lokacin da aka ya tura, sai suka tura Abdullahi bin Hunain. Da ya je sai ya tarar da shi ma yana wanka. Sai ya ce to Abdullahi bin Abbas ya turo ni tambayi ka ya annabin Allah yake in yana ihrami, shin yakan yi wanka ya wanke kansa? Da ya tarar da shi yana wanka sai ya yi me? Sai ya dan tura abin nan shamakin da ya yi suturce kansa da shi, ya dan fito da kansa, sai ya ce wanda yake zuba masa ruwa zubar ruwa akan kayina. Kaga sai ya wanke kan nasa ma kenan in zai wanka ya wanke. In ma ihramin daban-daban ne, ba a ce ihrami guda ɗaya in ka fara shi shine har abada ba. Kawai abin da aka hana ka sa abin da yake zai kewaye jikinka. Amma don kana da ihrami yau wannan yayi da ka canza ka sa wannan, wannan ba wanda zai ce maka aikin hajjinka ya lalace.
Ko ta ɓangaren mata ma za ga ana samun irin wannan tambaya. Alal misali wata za kamar yadda ta yi tambaya, ta je ta yi abun nan ne, Ta yi umara.
Na'am.
To ina bata yanke gashi ba.
Na'am.
Har ta zo ta cire kayanta wanda ta yi umara da su, shine take cashin yanzu ya za ta yi?
Na'am.
Za ta sake dawo da wancan kayan ne koko a wanda ta sa za ta iya yi da shi ya za ta yi?
Na kaya bai da alaka da abin nan. Tunda ita mace kan ba wani kaya ai da aka ce ga kayanta na ihrami. Namiji ne aka ce zai sa kwarjolle da abin nan ɗinsa ya ɗaura zani, wannan shine namiji.
Shi ne zai sa har.
Amma mace kowane kaya za ta iya ihrami da shi. Sai dai saboda lura da tsari da ake tafiya a kai, kar mutum ya ji wannan ya ce to shi zai saba wa abin da aka ce a sa kaya iri kaza don a gane mutane.
Na'am.
Wannan kuma zai zama wato ba a fita tsari, wato a ce an ce mutanen kasa kaza ku sa kaya iri kaza saboda a gane ko, wannan ba laifi ba ne.
Komai yana buƙatar tsari. Na'am.
Kawai abin da aka ce ba za ta sa mai kuffazai, ba za ta sa socks ba, wato ba za ta sa safan hannu ba kenan, ba za ta kuma tantaqib, ba za ta yi niqabi ta rufe fuskanta ba.
Na'am.
Wannan shine abin da aka hana ta.
Tai malam, yanzu wannan dare an riga an je Mina.
Na'am.
Mutane sun je an yi salloli an haɗa,
Na'am.
suna jiran asubati. Yanzu cikin wannan dare kafin lokaci asubati zuwa Mina, zuwa Arafa, me ya kamata a ce mahajjata sun yi a wannan dare?
Na'am. Na'am. To babu wani abin nan, kamar yadda muka faɗa, wato waɗannan gurare an yi su ne don a dinga ambaton Allah. Abin da yake wajibi kamar yadda muka faɗa shine mutum ya yawaita zikiri, ya yawaita wato talbiya. Wannan su ne abin da suka zo, saboda babu wani cewa wato ko waɗansu salloli za ka rinka yi ko wani, a yawanci mutum ya yi ibada dai ake son mutum ya zama ya lizimci kansa da waɗansu ibada, musamman ambaton Allah, karatun Alƙur'ani. To waɗannan su ne. Sannan kuma mutum ya yi bacci, saboda musamman akan so ma a ce mutum ya yi bacci saboda ranar Arafa ɗin nan ya ribace ta.
Kada je ta bacci ranar Arafa kenan.
Kar ya kwana ibada a fita Arafa, wadda ibadan da ake so ya sa aka jawo la'asar ma ta haɗu da azahar don ka samu ka tsaya kai. Ya zo a cikin sunan na Imamun Nasa'i, Usama yake cewa ina bayan annabin Allah, ya ɗaga hannunsa har wato abin nan linzamin dabbansa ya faɗi, ya riƙe shi da hannu ɗaya, bai sauke ɗayan ba, saboda ambaton Allah da kuma roƙon Allah. Saboda haka abin da yake a nan gurin, kar mutum ya tsananta, ya yi azkar ɗinsa, ya yi talbiyansa daidai gwargwado, ya samu ya yi bacci.
Gwargwado.
Saboda Arafa ɗin ana son mutum ya tsaya ya yi ibada, ya roki Allah subhanahu wataala, ya tuna cewa Allah subhanahu wataala, hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Aisha da annabin Allah ya ce babu wata rana fa a duniya wanda Allah ke yawaita ‘yanta bayi sama da ranar Arafa, wanda Allah zai alfahari wa mala'iku ya ce wa'annan bayan Allah mai suke so.
Insha Allah yawmul Arafa wadda gobe idan Allah ya kai mu ita za mu zo mu yi magana a kanta, falalanta da kuma wanda yake aikin hajji me ya kamata yi da wanda kuma yake gida me yake wajibi a kansa ranar Arfa da izinin Allah.
Na'am.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan lokaci ya yi muna halinsa, da haka muna ba wanda suka yi tambayoyi haƙuri. Gobe da izinin Allah, kamar Malam Musa daga Libya, da izinin Allah idan muka zo kafin mu fara shiri za mu ansa wannan tambaya. Don haka sai ku kasance tare da mu a cikin shirin Labbaika gobe Asabar da misalin ƙarfe 8:15 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10:15 agogon Makkatul Mukarrama, inda za mu sake dawo muku da izinin Allah a cikin wannan kwanaki masu albarka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da aikata aikin alkhairi a cikin wannan kwanaki din, ya kuma tsawaita muna rayuwa mai albarka. Daga nan muke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا